Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu wa barik wa akrim ala nabiyina al-Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Shu'aibu Ibrahim Akarami, mai tashar Tilawa TV da ke YouTube channel a Najeriya. A kwana biyu ban taɓo mutanen namu ba, duk da dai na san bana nan kuma akwai abubuwa da suka ɗan faffaru. A wannan sashi namu na haɗa ma'aurata jinsi da jinsi. Muna maganar mace da namiji, namiji da mace, sannan budurwa da saurayi, bazawari da bazawara. Allah muke roƙo ka aurar da dukkanin zawarawanmu cikin aminci. 'Yan matanmu, 'ya'yanmu, ƙannenmu su ma Allah ka ba su mazaje na gari. Ko kuma mata ku daina shegen kwaɗayin tsiya. E, a tsaya a ce auren ake so don Allah, a yi aure ibada, ba auren waccan ta yi ba, auren wannan ya yi ba, an sai ma waccan kaza. A'a, tsaya ki aure don Allah, za ki ga taimako daga Allah. Domin dan shi kika yi kuma shi ne zai taimake ki, ya aza ki a asasi, ya'ani a tushe na gari, ya miki buɗi da fatahi da abin da baki taɓa tunani ba. Allah ya mana haka gaba ɗaya. Yau buƙata ce muke da ita da Allah ga duk namijin da yake buƙata aure amma yana da wannan cuta mai karya garkuwar jiki wadda ake kira da H da I da B. Ana kiranta ƙanjamau, sida. To duk wanda ya ga wannan sanarwar, in dai auren kake so don Allah, aure kake so domin Allah ya jarabce ka da wannan ciwo, ba wai don baya son ka ba, sai wata ƙaddara da ya ƙaddaro maka, to ka tuntuɓe mu. In bazawara kake so, ka tuntuɓe mu. Idan budurwa kake so, ka tuntuɓe mu. Kuma ka ji tsoron Allah. Domin mafi yawan masu irin wannan cuta akan samu fetsararru da dama. Domin na samu haka, na yi karo da haka. Mutum zai zo ya gaya maka Allah annabi, shi yana so ne a haɗa shi da mai irin lalurarsa. Sai daga baya ku sani wallahi duk abin da kuke gaya ma 'yan matan nan wallahi suna gaya mana. Wasu turo mana ma maganganun da kuka yi musu ne. Za ka ga aga mutum da ƙima, babban mutum da daraja, amma Allah ya jarabce shi da wannan ciwon. Ya zo ya same ka in ya ji sanarwa, ka ɗauki lambar yarinya ka ba shi, amma sai ka ji abubuwan da suke biyowa baya marasa daɗi. Saboda haka mu ji tsoron Allah, shi kuma Allah Subhanahu wa ta'ala zai taimake mu a duk lokacin da muka ji tsoronsa. Saboda haka duk wanda yake buƙatar aure, ga wanda yake da irin wannan lalura ta HIV, to ya mana magana. In sha Allahu Rabbi za a sama masa abokiyar zama cikin yardar Allah. Allah ya warkar da marasa lafiyar mu, mu ma ya ba mu lafiya kuma ya ba mu ikon amfani da lafiyan ta yadda ta dace. Sai na ji ku, ma'assalam.